'Yan arewacin Najeriya, ya kamata ku waye. Duk ƙudurin da kuka ga an kai shi cikin majalisa ana ta tattaunawa, to matsalar majalisa ce. Ba a kai matsalar talaka cikin majalisa a dinga tattauna shi ana ta jijiyar wuya. Me yasa ne wannan maganar? Ana nan ana ta cece ku ce akan bindigu sun bata guda 178,000, sannan ana ta yin magana akan su waye suke ɗaukar nauyin Boko Haram, an fito an bayyana daga America. Wannan ba wai uzuri ne wanda ba za mu kalle shi ba, amma ba shine top one a arewacin Najeriya ba. Saboda ko ba a fito an ce mana bindigu sun bata ba, mun sani idan ma ba su bata ba, za a nemi kuɗin sababbi a siya wa 'yan ta'adda. Sannan Boko Haram sama da shekara 15, ba sai an fito an faɗa mana wani daga America ba. Mun riga mun san su waye Boko Haram, su suke ɗaukar nauyin Boko Haram. Mu ba nan ne a gaban mu 'yan arewa ba. Akwai abubuwa da dama wanda suke cikin arewacin Najeriya wanda su ya kamata mu mai da hankali ba batan bindigu ba. Saboda bindigu ganin dama aka bayyana muku sirrin su ne suka tona don su ɓoye ku daga cikin wasu abubuwan da yake faruwa, ku manta wasu abubuwan da suka muku. Akwai abubuwa sama da guda 15 wanda zan iya magana akan su, wanda su ne matsalar arewa a yanzu, kuma su ne aka yi burus da su, ba a kai su majalisa an ji an tada jijiyar wuya a kansu ba. Abu na farko da zan fara faɗa, Farfesa Usman, case ɗinsa yanzu haka ina Farfesa Usman? Ina ga case ɗin miliyan 90 ne da ake tunanin sun tafi ta wani ɓangare ma, ko ba ma ya sace ba. Amma ina ga muna da tsohon gwamna wanda ya sauka na wani state daban wanda ya ci biliyoyin kuɗi kuma an ba da belinsa. Farfesa Usman ba ba da belinsa ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ina magana gidaje guda 5,000 da aka rushe a Borno? An ba su diyya, an ba su haƙuri, an kai ƙudurin cikin majalisa? Abu na uku, ina gidajen da aka rushe a Rimin Ɗan Zakara a garin jihar Kano, aka yi asarar rayuka kusan mutum uku bayan asarar dukiya? An kai ƙudurin majalisa, kura ta Kano State ce? Abu na huɗu, ina sojan da ya kashe Halliru Sububu? Sati 2 da yin kisan wani ɗan ta'addan aka kama shi, yan uwansa ma yanzu ba a bari su gan shi, an kai shi Abuja an aje. Ga abubuwa na. Abu na ƙarshe, ina kuɗin data da aka ƙara da kuɗin kiran waya wanda wannan ya ta'azzara wa talaka rayuwarsa, da kuɗin haraji na banki da wane wane, duk ba kwa ganin wayannan? Sai ya zo a rufe mana ido akan abin da mun riga mun san tushensa, batan bindiga. Ai mun daɗe da sani. Yau abu ya fara bata a Najeriya? Gangar mai ma ta nutse a cikin jirgi gabaki ɗaya na Najeriya wanda aka yi oda. An yi ko ba a haka ba? Nake tunanin an zo gaba ɗaya kuɗin yan fansho ya ɓace gaba ɗaya a cikin garin Najeriya, a ƙasar Najeriya. An yi ko ba a haka ba? Budget ɗin ƙasar ma sai da aka neme shi aka rasa na Najeriya. An yi ko ba a haka ba? Kuɗaɗen maganin da suka ɓata, an yi ko ba a haka ba? Makamai yau suka saba ɓata a Najeriya? Sai mu tsaya mu yi la'akari da waɗannan abubuwan. Ba za a zo a mai da mu dul waɗanda ba san me muke ba. Kun gane, an yi abubuwa da dama. Maciji ya shiga cikin CBN ya kwashi kuɗi, dan biri ya shiga gidan zoo ya kwashe kuɗi. Duk ba a yi waɗannan ba. Ba mu tada jijiyar wuya ba akan batan bindigu wanda simple way and easy mun riga mun sani ta hanya mafi sauƙi ake ba su bindigun. Mu ba nan ne a gaban ba. Muna so mu gane 'yan siyasar Najeriya suna yin siyasa ne saboda mu. A je majalisa a tada jijiyar wuya akan matsalar wani talaka, shine za mu san kuna yi da mu. Amma ba kwa tada jijiyar wuya sai akan matsalar ku. Sannan duk abin da ya riga ya fito daga cikin gudanar matsalar ku ce. Ba a zuwa a buga tebur a ce yau matsalar talakawa gari kaza gari kaza. Don haka wannan kawai wani bad issue ne. Muna buƙata a zo a mana adalci ne a arewacin Najeriya.